ونستهدي ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله تعالى عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Amma badu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Kamar yadda aka saba a rana da lokaci irin na yau, muna haɗuwa a wannan masallaci mai albarka don mu ƙara tunatar da kawunanmu al'amuran da suka shafi addininmu na Musulunci. Muna yin karatu a littafin Muwaɗɗa, littafin da babban malamin hadisin nan Imamu Malik ibn Anas rahimahullahu ta'ala ya rubuta. Idan ba manta ba, bakon da ya gabata mun tsaya ƙarshen babi na 9 a cikin Kitabun Ɗahara. Shine babin da ya mana magana akan yadda ake yin shafa saman hufi. To a yau insha Allah ta'ala za mu tashi a babi na 10 a cikin Kitabun Ɗahara ɗin. Malam ya ce babu ma ja a fin ru'af. Wannan babi zai yi magana dangane da abin da ya zo game da haɓo. A ru'af shi ne haɓo, fitar jini daga hanci. To nan da ya ce zai yi magana akan haɓo, yana nufin idan mutum yana cikin sallah sai haɓo ya zo mashi, shin alwallarsa ta warware ta yadda yanzu sai ya fita ya sake alwalla ya dawo ya sake sallah, ko alwallarsa tana nan jinin kawai zai wanki? Idan kuma ba cikin sallah ba ne, idan mutum ya yi haɓo, ya yi alwalla kafin ya sallah sai ya yi haɓo, to wannan haɓan yana warware masa alwalla, yanzu dole sai ya sake wata alwallar, ko alwallarsa na nan, yanzu jinin ne kawai zai goge ko ya wanki? To shi ne abin da wannan babi zai mana magana a kai. Babu ma ja a fin ru'af. Ƙala haddathani Yahya an Malikin an Nafi'in anna Abdullahi ibn Umar kana idza ra'afa in sarafa fatawadda'a summa raja'a fa bana wa lam yatakallam. Wannan hadisin Imamu Malik ya karɓo shi daga Nafi'u, babban malaminsa Nafi'u, wanda maula Ibn Umar ne. Shi kuma Nafi'u yake ba mu labarin cewa anna Abdullahi Ibn Umar, shi Abdullahi dan Umar, kana idza ra'afa, ya kasance idan ya haɓo yana cikin sallah sai haɓo ya zo mashi, in sarrafa min salati, sai ya yanke wannan sallar, fatawadda'a, sai ya tafi ya wanke wannan jinin. Nan da aka ce fatawadda'a, ai ga salar dama, haka Az-Zurqani ya fassara fatawadda'a nan, cewa fatawadda'a nan ba alwala ake nufi ba, ana nufin wanke wannan jinin wanda ya zubar masa. To idan ya je wanke wannan jini, sun maraja, sai ya dawo masallaci, fabana, sai ya ɗora sallarsa daga inda ya tsaya. Gini fabana, sai ya gina sallar shi daga inda ya tsaya. Ma'ana idan an yi raka'a ɗaya ne, ana cikin raka'a ta biyu sai haɓo ya zo mashi, to sai ya tafi ya wanke wannan jinin ya goge. To idan ya dawo sai ya ci gaba da sallar shi daga inda ya tsaya.
Idan shi kaɗai yake kenan. Idan kuma jam'i ne yake bi, misali an yi raka'a ta ɗaya, an yi ta biyu, sai haɓo ya zo masa, sai ya je ya goge. Lokacin da ya dawo sai iske liman yana zaman tahiya. To yanzu idan ya zo sai ya zauna ya ci gaba da tahiya. Kaga ba a yi wata raka'a baya nan ba. In aka tashi sai shi ma ya tashi. In an gama sallah sai ya sallama, shi kenan ya gama sallah. Kun fahimta? So lokacin da ya dawo fabana, ba sabuwar sallah ya sake ba, a'a, sai ya yi gini daga inda ya tsaya. Sai ya ce walam ya takallam, amma lokacin da ya tafi wanke jini ɗin nan bai yi magana ba. Mun fahimta? Bai yi magana ba har ya je ya dawo. Bai yi magana ba, bai kauce ma alƙibla ba, bai yi wani aiki daga cikin ayyukan da suke iya lalata sallah ba har ya je ya dawo. To in ya dawo sai ya gina daga inda ya tsaya a sallar salazu. Amma idan da ya tafi ɗin nan ya yi magana, magana tana lalata sallah, sallar shi ta lalace. Yanzu in ya dawo sabuwa zai saki. Idan da ya tafi ɗin nan ya juya ma alƙibla baya ko ya karkace mata, juya ma alƙibla baya mutum yana sallah yana warware sallarsa. Don haka yanzu idan ya dawo sai dai ya fara sabuwar sallah. Amma idan ya iya kiyaye waɗannan abubuwan lokacin da ya tafi wanke jinin nan, to idan ya dawo zai ɗora ne daga inda ya tsaya, kamar yadda Abdullahi ɗan Umar ya ana. Mun fahimci wannan? Za mu ji maganganun malamai a kai. Ƙala wa haddasani an Malikin annahu balagahu anna Abdullahi ibn Abbasin kana yar'ufu fayakhruju fayaghsilu dama anhu summa yarji'u fayabni ala ma qad salla. Maliku ya ce labari ya zo masa anna Abdullahi ibn Abbasin, cewa Abdullahi dan Abbas, Allah ya kara masa yarda, kana yar'ufu, ya kasance yakan yi haɓu a lokacin da yake sallah. To idan haɓan ya zo masa, fa ya sai ya fita, fa ya dama anhu, sai ya wanke wannan jini na haɓu. Haɓan da ya zo masa sai ya fita sai ya wanke wannan jinin. Bayan jini bayan haɓo ya tsaya, sai ya ɗebi ruwa sai ya wanke. Sun mayarji'u, sai ya dawo zuwa masallaci ko inda yake sallah ɗin nan. To idan ya dawo, fayabni alama qad salla, sai ya dora daga inda ya tsaya, ba zai sake sallah ba, ba zai faro sallar daga farko ba. In ya dawo sai ya gini, shine sai ya dora daga inda ya tsaya. Qala wa haddathani an Malikin an Yazid ibn Abdullahi ibn Qusayd al-Laysi annahu ra'a Sa'id ibn al-Musayyib ra'afa wa huwa yusalli, fa ata hujrata Ummu Salamata zawjin Nabi sallallahu alaihi wa sallama, fa utiya bi wudu'in fatawadda'a summa raja'a fa bana ala ma qad salla. Imam Malik ya karɓo wannan hadisin daga Yazid ibn Abdullahi ibn Qusaydin al-Laisi, yana daga cikin tabi'ai. Annahu ra'a Sa'id ibn al-Musayyib, ya ce ya ga Sa'id ibn al-Musayyib. Sa'id ibn al-Musayyib kuma kun san matsayinsa a cikin tabi'ai, babban malami ne a cikin tabi'ai, babban malamin hadisi ne, babban malamin fiqh ne. Har ma waɗansu malamai suna ganin shine afdalu tabi'ina, a cikin tabi'ai gaba ɗaya ya fi su falala, kamar ka ce Abubakar ne a cikin sahabbai.
Don ka shigo cikin tabi'ai, in ka ce Sa'id ibn Musayyib, to shine kamar matsayin Abubakar a cikin sahabbai. Kaga babban malami ne. To shi wannan Allaisi yake cewa annahu ra'a Sa'id ibn al-Musayyib, ya ga wata rana ya ga Sa'id ibn al-Musayyib ra'afa, yayi haɓu, wa huwa yusalli, yana cikin sallah. Fa'ata hujrata Ummi Salamata, ya ce to sai na ga ya tafi zuwa ɗakin Ummu Salama, zaujin Nabi sallallahu alaihi wasallam, matar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. To a nan kun san gidan manzan Allah jingine yake da masallacinsa a wancan lokacin. Ɗakunansa mafi yawanci duk sun haɗa katanga da masallaci, kamar yadda sauran sahabbai ma gidajensu duk jingine suke da masallaci. Har a wancan lokacin ma akwai Ƙofa Abubakar. Ana ce mata Ƙofa Abubakar saboda ka fito daga gidan Abubakar sai masallaci. Akwai Ƙofar Umar, daga gidan Umar da ka fito sai masallaci. To inda shi Sa'id ibn al-Musayyib yake tsaye sallah yana kusa da inda ɗakin Ummu Salama, matar manzan Allah, yake a lokacin manzan Allah yana raye. So lokacin da haɓo ya zo masa, sai ya tafi can wurin. Abinda ya sa ya tafi can wurin, domin an ce shi ne aqrabu mawdi'un ilal masjid, shi ne wurin da ya fi kusa da shi a cikin masallaci ɗin a lokacin. Kaga wannan sai nuna cewa kenan idan mutum ma ya haɓo ɗin zai tafi ya wanki, to zai je wuri mafi kusa ne da shi, ba ga kusa da kai ba kuma kama hanya ka tafi nesa. To shi sanya sai ya je wannan wuri, fa utiya bi wudu'in, sai aka zo masa da ruwa, fatawadda'a, sai ya wanke wannan jini na haɓansa, ai ga salar dam. Sun maraja'a, sai ya sake komawa masallaci, fa bana alama qad salla, da ya je sai ya gini daga inda ya tsaya a sallarsa. Mun fahimta? To kun ga waɗannan ruwayoyi ne daga Imam Malik. Ruwaya ta farko daga Abdullahi dan Umar, ruwaya ta biyu daga Abdullahi dan Abbas, ruwaya ta uku daga Sa'id ibn al-Musayyib. Kuma idan kun lura, duka labari kusan iri ɗaya suke badawa. Don haka daga waɗannan abinda za mu iya fahimta na farko, aikin waɗannan manyan sahabbai da manyan tabi'ai yana nuna mana cewa annar ru'afa laysa binaqidin lil wudu'i, haɓu baya karya alwala. Mun fahimta? Shine abu na farko wanda za mu iya fitarwa daga cikin waɗannan atharori guda uku wanda Imam Malik ya kawo. Haɓu baya warware alwala. Idan mutum ya yi alwala sai haɓo ya zo mashi, to alwallarsa na nan. Yanzu idan jini ya tsaya, kawai zai wanke wannan jinin ne. In sallah zai sai ya tafi ya sallah, amma ba sai ya sake alwala ba. Mun fahimta? Kuma wannan shine abinda mazhaban Malikiya ta tafi a kansa da mazhaban Shafi'iyya. Amma Hanafiya da Hanabila suna da fahimta sabanin wannan. Su suna da fahimtar cewa jini in ya fito ta hanci mai yawa, to yana iya warware alwala. Mun fahimta? To amma dai zance mafi inganci shine haɓo baya warware alwala, domin ita alwala ba ka warware ta sai in kana da nassi daga manzan Allah sallallahu alaihi wasallam wanda ya ce abu kaza yana warware alwala. Da haka wanda ya ce matsala ta farko a ƙarƙashin wannan babin, haɓo baya warware alwala, alwala tana nan idan mutum ya haɓo.
Kawai dai yanzu zai wanke wannan jini ne domin shi jini najasa ne. Shi ma kuma akwai manganin malamai a kai kasancewar shin jinin najasa ne ko ba najasa ba ne ba. Domin idan da ba najasa ba ne ba, ba za a ce a tafi a wanke shi ba. To kaga wanke wadda ake zuwa a yi domin shi jinin ainihin najasa ne, musamman idan ya yi yawa. Mun fahimta? To sai matsala ta gaba a cikin wannan babin shine matsalar bina'i. Idan mutum ya je ya wanko jinin, idan ya dawo, to me zai yi? Fara sabuwar sallah zai yi ko gini zai yi? Mun fahimci bambanci tsakanin fara sallah da gini ko? Yanzu idan mutum alwallarsa ta kare sai ya fita, in ya je ya dawo me zai yi? Sabuwar sallah zai fara. Idan shi kaɗai yake sallah, ya yi raka'a biyu sai alwallarsa ta kare, sai ya fita ya je ya alwalla, in ya dawo me zai yi? Sabuwa zai fara, iƙama zai yi, sannan ya kabbara haraba ya sake sabuwar sallah. To in yi haka yanzu wannan sabuwar sallah ya fara kenan, ba bina'i ba, sabuwar sallah ya fara. Amma idan mutum haɓo ya zo masa, shi ya je ya wanke wannan haɓan ya dawo, idan da ya yi raka'a biyu sai haɓo ya zo masa sai ya fita, to yanzu idan ya dawo daidai inda ya tsaya, to daga nan zai ɗora sallar shi, sai ya ci gaba ya ƙarasa ta. Kaga wannan shi ake ce ma bina'i. To idan mutum haɓo ya zo masa, idan ya je ya wanko wannan jinin ya dawo, shin bina'i zai yi ko zai faro sallarsa daga farko ne? Aikin waɗannan mutane guda uku, Abdullahi ɗan Umar, Abdullahi ɗan Abbas, Sa'id ibn Musayyib, kamar yadda Imam Malik ya kawo a nan, me ya nuna mana? Ya nuna mana da suka dawo duk gina sallah suka yi, ba faruwa ba sabuwa suka fara ba. Wannan ne ya sanya mazhaban Malikiya suka tafi akan cewa idan haɓo ya zo wa mutum yana sallah, ya fita ya je ya wanke wannan jinin ya dawo, to zai gina sallar shi ne daga inda ya tsaya, amma da sharaɗi wanda suke kawowa. Sharaɗi na farko shine ya zamanto har ya je ya wanke jinin nan ya dawo bai juya ma alƙibla ba. Mun fahimta? Bai juya ma alƙibla ba. Kaga idan zai tafi sai dai tafi da baya-baya kenan. Kamar yana nan sai haɓo ya zo, to sai ya tafi da baya-baya, ya yi ta waccan ƙoye ta tahiya da baya-baya. In ya je setin inda ruwa yake, in dama zai yi dama, in hagu zai yi hagu, to ya je ya samu ruwa ya wanke. In zai dawo kuma sai ya taho ta gaba-gaba, to da ya dawo sai ya dora daga inda ya tsaya. Sharaɗi na farko kenan. Sharaɗi na biyu shine ya zamanto har ya je ya dawo bai yi magana ba. Ya je ya dawo yana tafiya da baya-baya, wani ya ce lahiya ba na, ya yi shiru kawai ƙyale shi. To ya shiru ya shiru ya ƙyale shi. Amma da ya ce a haɓo ne zan je in wanko, to sallah ta lalace. Sai ya gumda bakin shi ya je ya dawo. Sannan sharaɗi na uku shine ya zamanto bai ƙetare wurin da ya fi mai sauƙi ba inda zai je ya samu ruwa. Kun fahimta? Da ya wuce, misali a nan ne sai ya fita, kaga ya can zai je ya samu ruwa ko? To sai ya ce bari ya je waje ya samu ruwa. Kaga ya wuce inda ya fi kusa da shi inda zai samu ruwa. To da ya wuce waje ɗin nan bayan ga nan kusa, to sallah ta lalace. To wannan shine waɗansu daga cikin sharuɗa wanda suke sanyawa cewa idan mutum ya fita ya kiyaye wannan sai ya je ya dawo. Amma za mu gani nan gaba shi Imamu Malik ibn Anas yana cewa abin da ya fi soyuwa gare shi shine in ya je wajen wanke jinin nan ya tsaya can ya ƙi da sallar shi, ba sai ya dawo masallaci ba. Amma banda sallar Juma'a, Saboda kusan sallar Juma'a ba a yin ta a wani wuri sai a ina? Sai a masallacin Juma'a. To in sallar Juma'a ce sai ya dawo. Idan kuma ya je wankewa ɗin nan sai ya fahimci liman ya gama sallah, an yi raka'a biyu da shi, ya tafi ya wanko jinin nan, yana can sai ji liman ya yi raka'a ta uku, bai dawo ba, ya ji liman ya yi raka'a ta huɗu, ha an yi sallama. To yanzu ba sai ya dawo ba, daga can sai ya tsaya sai ya ƙara raka'a biyun shi, shikenan ya sallama, ya gama sallah. To wannan shi ake ce mai bina'i. Kamar yadda na faɗa, mazhaban Malikiya sun tafi akan haka mai haɓo zai yi idan haɓo ya zo mashi a cikin sallah. Mun fahimta? To wannan kenan. Amma waɗansu malamai suna da sabanin wannan fahimta. To sai malam ya ce babu al'amali fin ru'af. Na'am.
Allah shiga ta malam, kamar yanzu inda akwai hankici, mutum yana iya gogewa da hankici ya ɗan
Yayi me?
jefar da shi inda
Eh, shine za mu gani yanzu. Ayya zai yi da haɓan. A kaga yanzu wannan ana cewa ya je ya wanko, ko ba haka ba? Cewa ya je ya wanko ya wani haɓan ya yi yawa, ko kuma ƙila ba hankici a hannunsa. Ka fahimta? Ko kuma ya ɓata mai tufafi, akwai buƙatar ya wanki. To amma idan ɗan kaɗan ne, wannan za mu ci shi yadda za a yi da shi yanzu. Mala ya ce babu al'amali fin ru'afi, babin al'amal fin ru'af, abin da mutum zai aikata yayin da haɓo ya zo mai ana cikin sallah. Ƙala wa haddasani Yahya an Malikin an Abdurrahman ibn Harmala al-Aslami annahu qala ra'aytu Sa'id ibn al-Musayyib yar'ufu fa yakhruju minhu ad-damu hatta takhtadiba asabi'uhu min ad-dami alladhi yakhruju min anfihi thumma yusalli wa la yatawaddau. Imam Malik ya karɓo wannan daga Abdurrahman ibn Harmala al-Aslami. Shi kuma annahu qala, yake cewa ra'aitu Sa'id ibn al-Musayyib, na ga Sa'id ibn al-Musayyib yar'ufu, yana haɓu, fa yakhruju minhu dam, jini na fita daga hancinsa, sai yana sa hannu yana toshewa. Idan jini ya to sai ya sa hannu sai yana toshewa, hatta taktaziba asabi'uhu min ad-dami, har sai da ɗan wannan hannun nasa yayi jawur da wannan jini wanda yake gogewa, alladhi yakhruju min anfihi, jinin da yake fita ta hancinsa din. Thumma yusalli, sai na gan shi ya ci gaba da sallar shi, wala ya tawadda'a, bai je ya sake alwala ba, bai je ya sake alwala ba. Kaga wannan yawan jinin kaɗan ne, bai yi yawa ba, da haka in ya fito sai ya goge, sai ya ci gaba da sallar shi. In ya ƙara tuwa zai ɗigo sai ya goge da hannunsa, har sai da hannunsa nan duka ya yi jawur da jinin, amma bai fita daga wannan sallar ba, ya ci gaba da sallar shi a haka. Ashe kenan idan jinin kaɗan ne, ko mutum yana da hankici a hannunsa ko wani abu wanda zai rufe, to wannan babu laifi, mutum sai ya rufe ko ya dinga gogewa har ya samu ya gama sallah a haka. Amma idan ya yi yawa ta yadda ya sa hankicin, ya sa hankicin, jinin ya yi yawa, don gudun kar ya bata mashi kaya ko kuma ya bata masallaci, to yanzu wannan zai fita ya je ya wanke ya dawo, kamar yadda muka yi bayani a babin baya. Qala wa haddathani an Malikin an Abdurrahman ibn al-Mujmir annahu ra'a Salim ibn Abdullahi yakhruju min anfihi ad-damu hatta taktadiba asabi'uhu thumma yaftiluhu thumma yusalli wa la yatawadda. Wannan ruwaya ta gaba Imam Malik ya karbo daga Abdurrahman ibn al-Mujammar, ibn al-Mujabbar, afwan, ibn al-Mujabbar, Abdurrahman ibn al-Mujabbar annahu ra'a Salim ibn Abdullahi, ya ce ya ga Salim ibn Abdullahi, Salim ɗan gidan Abdullahi ɗan Umar kenan, ya gan shi ya kharuju min anfihi dam, jini na fita ta hancinsa, jini na fita ta hancinsa, hatta taktadiba asabi'uhu, har sai da ɗan yatsansa shi ma yayi jawur. Summa yaftiluhu, idan jinin ya taho sai yana motsa ɗan yatsansa haka. Kasan jini in ya taba hannu, in mutum yana haka mi zai yi? Nan da nan sai ya bushe, saboda jini kamar iska yake. To idan ya haka sai ya dinga motsa ɗan yatsansa haka, sai jinin nan ya bushe. Kaga ba zai taba tufafinsa ba, ba zai taba masallaci ba. Idan ya sake tuwa sai ya sanya, sai ya goge, sai yana karkada ɗan yatsansa haka. Thumma yusalli wala yatawadda, sannan sai ya ci gaba da sallar shi, wala yatawadda, bai fita ya sake alwala ba. To kaga wannan kuma idan jinin ya zamanto cewa ɗan kaɗan ne, to wannan zai yi ƙoƙari ya goge kuma ya ci gaba da sallarsa. Amma idan ya yi yawa jinin, kamar yadda muka faɗa a baya, shi ne aka ce zai fita ya je ya wanke wannan jinin kuma sai ya dawo ya ci gaba da sallarsa daga inda ya tsaya. Babul amali fi man galaba huddamu min jurhin aw ru'afi. To babin abin da zai aikata wanda jini ya rinjaye shi, imma dai saboda rauni, aw ru'afin, ko kuma saboda haɓo. Jini ya shine jinin ya fita da yawa, ya kasa kontrolin jinin, kaga ya rinjaye shi kenan. Yana ƙoƙarin tarewa, yana ƙoƙarin tarewa, amma jinin sai zuba yake, zai ɓata kayansa yanzu, zai ɓata masallaci. To ya zai yi? Koko shi kaɗai yake sallah amma jini yana ta zuba jikinsa, jinin ya ƙi tsayawa, ya zai yi? Ko kuma rauni ne aka yi masa, yaƙi aka tafi jihadi, aka sare da takobi, jini ya ƙi tsayawa, ga lokacin sallah ya yi, yaya zai yi? Kun fahimta? Shine babul amali fi man galaba huddamu min jurhin aw ru'afin. Qala haddathani Yahya an Malikin an Hisham ibn Urwa an abihi anna al-Miswar ibn Makhrama akhbarahu annahu dakhala ala Umar ibn al-Khattabi min al-lailati allati du'ina fiha, fa ayqadha Umar li salati subhi, fa qala Umar: na'am, wala hadda fil islami liman taraka salata. Fa salla Umar wa jurhuhu yaf'abu daman. Imam Malik ya karɓo wannan hadisin daga malaminsa Hisham ibn Urwa, shi kuma Hisham ya karɓo daga wajen mahaifinsa, an abi, shine Urwa ibn Zubair ibn al-Awwam, annal Miswara ibn Makhrama, ya ce Miswar ibn Makhrama ya bashi labari, annahu dakhala ala Umar ibn al-Khattabi, cewa ya shiga wajen Sayyidina Umar dan Khattabi, min lailatin lati ina fiha, a cikin daren nan wanda a cikinsa ne asubahin daren aka sokai. Mun fahimta? Kusa a sallar asuba aka soki Umar. To a wannan daren wanda da asubahin wannan daren aka soki Umar, to a wannan lokacin ne shi kuma ya shiga wajen Sayyidina Umar. Abin da ya faru shine da aka soki Umar, kun ga Umar ya yi raka'a ɗaya, yana cikin raka'a ta biyu ne wannan mutum ne ya shigo ya sokai, Abu Lu'lu'a Almajusi. Ba an kara ba, kawai yana shigowa sai ya nufi sahun farko. Yana nufa sahun farko kuma ya buɗe mutane ya tafi inda Umar yake. Abinda a lokacin nan a Madina A Madina ba mai tunanin wani kahiri zai iya zuwa ana sallah ya kai masa na Umar hari, ba mai wannan tunanin. Saboda a lokacin nan ba wata daula mai ƙarfi irin daular musulunci. Duk waɗansu arnan dauloli an gama da su, an murƙushe, sun dawo cikin musulunci, ko kuma sun yadda za su biya jizya. To a lokacin kuma Umar yana wata addu'a, yana cewa Allah ya azarta shi da shahada. Waɗansu ma suna kallon wannan wace irin addu'a ce, domin suna kallon ta ina Umar zai samu shahada, yana shugaban musulmai a lokacin duk duniya ba ƙasa mai ƙarfin ƙasar musulunci. To ya za a kashe shugabanta? To wannan ya sanya sahabbai ba su wani damu ba lokacin da suka ga ya zo yana buɗa yana son ya tafi wajen Umar. Suna dai kallon wani abu ya kawo shi, amma dai ba maganar ya kai ma Umar hari ba ne ba. To ashe shi kuma da mugun nufin sai ya shigo, ya zo ya kawo ma Umar hari ne a kan laifin da Sayyidina Umar bai masa ba. Domin Abu Lu'lu'a al-Majusi bawan Mugira ɗan Shu'uba ne. A lokacin nan aka yaƙi aka kamo ka, in ka gada baka musulunta, in ka gada baka zauna kai ta addininka, amma dai kai bawa ne. To shi Abu Lu'lu'a bai musulunta ba, yana ƙarƙashin Mugira ɗan Shu'uba. Mugira ɗan Shu'uba ya buga mai haraji a matsayinsa na bawansa, zai iya buga mai ya ce duk rana a kawo mun abu kaza, kamar balance ɗin da ake kawa yanzu ko in ka sai mashin ka ba mutum yana zagayawa, ba za ka sa mai balance ba? To lokacin in kana da bawa sai ka sa mashi balance. To shi Abu Lu'lu'a sai ya ga balance ɗin da aka sa mai ya mai yawa, ya masa yawa. Da haka sai ya zo ya samu Sayyidina Umar, ya ce yake ce masa Sayyidina Umar ya sa baki Mugira ya ɗan rage masa wannan balance ɗin da yake kawo masa. Sai Umar ya ce ka je zan masa magana. To abinka da hidindimu na shugabanci da makamantan, sai na Umar ya manta. Shi kuma Mugira da ya ga kwana biyu bai ji an kawo masa wani, an kirawo shi an ce kai an rage ma kuɗi ba, sai ya fara tunanin bari Umar ya kawo kuka, Umar bai komi ba, bari ya ɗauki fansa kan shi. To wannan ya sanya sai ya zo ya ɗauki fansa kan sai na Umar. Umar yana sallah kawai ya zo ya sare, ya zo da takobinsa ya dinga ya caccaka masa yadda Umar. Kuma sai da ya targetin wurin da ya san cewa zai wahala Umar ya tashi. Kuma takobi ce wadda ta musamman, domin tana da kunnuwa, in an soka to jawowa ake, sai kunnuwan nan kuma su jawo wani abu. Haka ya zo ya masa na Umar haka. Bayan ya mai wannan ta'addancin, sai na Umar ya faɗi. Sannan ya dawo sahun farko, ya ci gaba da saran mutane, ya ci gaba da faskan mutane, har sai da sahabbai cikin sahabbai wani ya hikima, don ba mai takobi wurin, wani ya hikima ya tuba rigarsa sai ya jewa mai rigai, da ya sa rigar ta fada bisa kan shi. Kagan zai fara bi, zai fara laliban shi ma ya za a iya gani. To da ya ga za a cin masa kawai, shi ma sai ya soka ma kan shi wukai, shi ma sai ya zube nan wurin. To wannan sallar kaga mu ne yanzu ai ba a ida ta a masallaci, kowa warewa zai, sai dai ci a haɗu gida. Amma sahabbai sai da aka yi da sallar nan, waɗannan mutanen duk gehe aka kai su, aka saka wani ya ida wannan sallar. Bayan an yi sallama sannan aka ɗauki sai na Umar aka kai shi gida. Da aka kai sai na Umar gida, to a wannan lokacin ne shi wannan mutum yake cewa ya shiga wajen Sayyidina Umar. Da ya zo sai ya suke Umar irin ya bacci ko wani abu da ya ɗauke shi haka. Da aka fa'aika da Umar lissalati subi, sai ya ce ku ta da Umar ya sallar asuba, saboda ai shi can raka'a ɗaya ba ida shi da ita ba, kuma an kawo shi gida, kun ga akwai sallar asuba a kan shi. Ce ku tada shi ya yi sallar asubahi. Da ya tada Umar don ya sallar asuba, faƙala Umar, sai Umar ya ce na'am, wala hazza fil Islami liman taraka salata. Ce kai daidai da ka tada ni, domin Bai da rabo a cikin addinin musulunci duk wanda ya bar sallah. Haka Umar ya faɗa. Kaga duk wanda ya bar sallah, a fahimtar Umar, in ka bar sallah guda ɗaya ba kai ba har lokacin ta ya fita, ba ka da rabo a musulunci, ka fita daga musulunci. Mun fahimta? Domin kun san wanda ya bar sallah da gangan, wanda duk ya bar sallah da gangan har lokacin ta ya fita, to su a fahimtar su Umar suna ganin wannan mutumin ya fita daga musulunci. Domin manzan Allah ya ce al'ahadul ladhi bainana wa bainahum as-sala faman tarakaha faqad kafara. Nan faman tarakaha ɗin nan, waɗansu malamai ne suka fassara da cewa faman tarakaha bil kulliya, wanda ya bar sallah gaba ɗaya ake nufi, to ya zama kahiri. Amma su dan ka bar sallah ɗaya ka dawo ka yi ta gaba, baka bar sallah gabaki ɗaya ba. Amma sai na Umar da waɗansu da yawa daga cikin sahabbai su suna ganin cewa in ka bar sallah guda ɗaya shikenan ka bar musulunci, in ba da uzuri ba. Uzurin barin sallah kuma duka wanda ya zo a cikin nassi uzuri ne guda biyu, ko dai bacci ko mantuwa. Wanda zai bar sallah Allah bai kama shi ba sai wanda bacci ya kwashe shi har lokacin sallan nan ya zo ya fita, wannan Allah ba zai kama shi ba. Ba ma sallah ba, an ma ɗage masa alƙalami gaba ɗaya. Wanda ya manta da sallah, ya manta da sallah har lokacin ta ya fita, Allah ba zai kama shi da wannan laifin ba. To duk wanda ya bar sallah ba da ɗayan wannan dalilan ba guda biyu, to shi bai da wani uzuri, ya shiga cikin wannan hadisi. Kun fahimta? Kaga ana cikin haɗari kenan. Wani zagaye na maulidi kawai sai ba ruwan shi bai sallah. To Umar ya ce na'am, wala hazza fil Islami liman taraka sala. Fa salla Umar wa jurhuhu yaf'abu daman. A haka Umar ya yi sallah, wannan rauni da ke jikinsa duk yana fitar da jini, yana fitar da jini. Da jinin sai na Umar ya sallah. Kun fahimta? So kaga wanda jini ya rinjaya saboda raunin da aka yi masa, da jinin zai yi sallah. Ba ma wannan na sai na Umar ba, sahabbai in an tafi yaƙi akan ji musu raunuka, amma lokacin sallah ya yi a haka suke yin sallah da wannan jinin da ke zuba jikinsu. Da haka wanda jini ya rinjaye shi, ma'ana jini yana zuba jikinsa, an kasa kontrolin jinin, ko an ɗaure kila jinin bai yaƙi tsayawa, ko ba ma samu abin da za a ɗaure ba, ga jini na zuba jikinsa, ga lokacin sallah ya yi, inda yana cikin hayyacinsa da hankalinsa, to ba zai ce ba zai yi sallah ba saboda wannan jinin wanda yake fita a jikinsa. Zai yi sallah da wannan jinin wanda yake fita a jikinsa. Mun gane wannan bayanin? Qala wa haddathani an Malikin an Yahya ibn Sa'id anna Sa'id ibn al-Musayyib qala ma tarawna fi man galaba huddamu min ru'afin falam yanqati anhu. Hadisi na gaba, Imam Malik ya ce an Yahya ibn Sa'id, an karbo daga Yahya ibn Sa'id, anna Sa'id ibn al-Musayyib qala, ya ce Sa'id ibn al-Musayyib ya ce ma tarawna fi man galaba huddama, mi zaka ce game da wanda jini ya rinjaye shi min ru'afin, na haɓo jinin, mana haɓo ne yayi sai jinin nan ya dinga zuba, ya kasa tsaye, jinin bai tsaya ba, duk abin da aka sa a toshe jinin ya ki tsayawa. Falam yanqati anhu, jinin nan bai tsaya ba, wa huwa yusalli, kuma ga sallah yana yi. Qala Malikun qala Yahya ibn Sa'id Sun maƙala Sa'id ibn Musayyib, Imam Malik ya ce, sai Yahya ibn Sa'idin ya ce, ƙala Sa'id ibn Musayyib, Sa'id ibn Musayyib ya ce, da aka yi masa wannan tambayar sai ya ce ara an yumi a bi ra'asihi ima'an. Sai ya ce to wannan fa ina ganin sai dai ya sallan nan ta hanyar yin ima'i da kansa, tunda jini na zuba, in ya ce zai yi ruku'u duk bata kayansa zai yi, ko ba haka ba? To balle kuma ya sujada jini na zuba. Da aka ya ce sai dai dinga yin nuni da kansa, ya tare ya riƙe jinin, in zai ruku ya ɗanyi haka, in ya ɗago kuma ya ɗago haka, in zai tafi sujada ya fi lankwasawa, shi ne ake ce mai imani. To sai da Ibn Musayyib ya ce idan mutum ya samu kansa a irin wannan yanayin, to ya ce yana ganin sai dai ya yi ima'i don kare ɓata jikinsa ko kuma ya ɓata masallaci da jini. Ƙala Yahya, ƙala Malikun, wa zalika ahabbu ma sami'tu ilayya fi zalika. Imamu Malik sai ya ce to wannan fatawar ta Sa'id ibn al-Musayyib ita ce mafi soyuwa a wurina daga cikin maganganun malamai wanda na ci. Kenan Imamu Malik ya ji fatoyi daban-daban na malamai akan wannan matsalar. To sai ya ce daga cikin matsaloli, daga cikin fatoyin da ya ji, wanda ta fi soyuwa gare shi ita ce wannan fatawa ta Sa'id ibn al-Musayyib cewa wanda jini ya rinjaye shi na haɓu, to in zai yi sallah ya ima'i, ya nuni da ka, kada ya ce zai tashi tsaye ya ruku ya sujjada. Mun fahimta, jinin ya ƙi tsayawa. Yanzu ba cewa za a yi zauna sai lokacin da jinin ya ɗauke ba, don mai ɗauke ba, ko kuma yana sauraron ya ɗauke sai mutuwa ta zo, ba za a ce a jira shi ba. A tun da an yi bakin ƙoƙarin abin da za a yi jinin ya tsaya ya ƙi tsayawa, to sai a tashi a yi sallah haka. To idan kuma aka ce za a yi sallah haka da, to kuma za a samu watsuwar wannan jinin, domin jini na zuba kuma kayan ruku zai bata maka, jini na zuba kayan sujjada zai bata wurin sujjada ɗin nan. To don kada a yi wannan, sai Sa'id ibn Musayyib ya ce shi a fahimtarsa irin wannan mutum ne mai wannan lalura ya sallan nan amma ya ima'i. Sai Imamu Malik ibn Anasin ya ce wannan kuma shi ne abin da ya fi so a cikin fatawoyin da ya ji akan wannan matsala ɗin. Allah samu dace. To wannan babi shi ma ya ƙare. So don haka kaga wannan shi ne abin da Imam Malik ya tattaro dangane da abin da ya shafi haɓo a lokacin da mutum yake yin sallah, haɓo ya zo masa, ko kuma a jiwa mutum rauni ya zamanto duk ga jini nan jikinsa, ya za a yi sallah haka sai. Wannan kuma kunga duka yana ƙara nuna mana muhimmancin sallah a addinin musulunci. Muhimmancin sallah a addinin musulunci. A addinin musulunci mutum zai yi sallah a kowane irin hali yake ciki, ma damar yana cikin hayyacinsa da hankalinsa, ba ɗauke man sallah ba. Shi yasa za a ga manzan Allah ana yaƙi, amma in lokacin sallah ya sai an yi ta. Yaƙi da kahirai, amma da lokacin sallah ya yi, to sai an san yadda za a yi wannan sallar. Idan ma an kasa haɗuwa a yi sallar, Allah cewa ya yi duk wanda yake saman dokinsa ya sallarsa a saman dokinsa, yana gudu yana sallah, yana sara yana sallah, amma ba za a bar wannan sallah ta wuce ba. Kaga wannan kenan. Idan mutum baya lafiya, duk yadda ciwo ya ciwo, inda ya san abin da yake yi, zai yi sallah, zai yi sallah. Dada sai dai ya yi ta gwargwadon yadda ya sami ikon yi. In daga kwance ya daga kwance, in daga zaune ya daga zaune, in zai ya tashi tsaye ya tashi tsaye ya sallah.
Don haka ba wani abu wanda ya kai muhimmancin sallah a cikin ibadu. A kowane irin hali mutum yake ciki sai ya yi sallah. Wanda kawai aka ɗage masalla shi ne wanda bai san inda kan shi yake ba. Mun mutu su can mun mutu babukan su kuma da suke magana a kansu a can baya. To kaga idan musulmi ya fahimci irin wannan muhimmancin na sallah, a yau za ka yi mamaki kaga ɗan musulmi wani abu wanda bai da muhimmanci kwata-kwata a rayuwarsa a duniya ko a lahira, wai wannan abin ya sa mai ya bar sallah. Matasa da yawa waɗansu ana ƙwallo, sai dai sallah ta jira sai an gama ƙwallon su ta yi sallah ɗin, amma su ba za su iya barin ƙwallo ba su je su yi sallah. Daɗa sallan nan ka kowane irin lokaci ake ta, ko da cikin Ramadan ne ta kama. To kaga irin wannan abin sai ya baka mamaki. Ko wani mitin ko wata taro ya zo inda za a gaba a kulawa da sallah, sai ga lokacin sallah ya yi amma ba ruwansu, hankalin kowa kwance, ana ta hidima. To wurin ba maganar sallah. Ka sa akwai inda za ka je ba maganar sallah. Mun je National Assembly inda 'yan Senate suke da 'yan reps, kwata-kwata ginin wurin ba masallaci, gaba ɗayan shi ba masallaci. Sai yanzu ne ana na ana yin shi, ina shi ma an gama shi, amma dai shekarun baya ba maganar sallah. To sai nake tambayar wani, shi da kansa ma yake gaya mana, ya ce nan fa aka shigo nan ba a maganar sallah. Muka ce wa ya billahi. Ya ce to na ɗaya dai ba masallaci, so don haka ba ka jin kiran sallah. Ya ce su musulman masu kishin musuluncin wanda ke wurin, kowa zai sanya alam ne a waye shi, da lokacin sallah ya sai taimaka alam. To sai mutum ya alwala, kila sai ya haɗu da wani ɗan abokin shi ko wani abin ga wanda suka ɗan damu da sallah, sai ya samu wani wuri sai su yi sallah. To kaga irin na wurin, kaga ai in kaga mutum ya kiyaye sallah irin wannan wurin, to dama can ya damu da ita. To amma alhamdulillahi yanzu ƙarƙashin wannan sanata Malam Ibrahim Shekaru, Allah ya saka mai da alheri, kusan shi ya shiga ya fita ya ƙoƙari aka gina babban masallaci. Yanzu yana na an gina, ina ji kwanan za a buɗe shi. Duk da ya baro wurin bai bari ba, ya ci gaba da shiga da hita dai har aka samu aka kammala ainihin na. Amin ya rabbul alamin, Allah ya saka mashi da alkhairi. To ko kuma ga musulmai an zo ana wani taro, ko yanzu sanata ne Malam Ibrahim, yanzu ai ba sanata ba ne ba ko? Na? A yanzu sanata ne ko? To ai har yanzu ai ba a rushe su wasu ko? Ai sai an je an kaddamar da sabuwar abin ga sabuwar majalisa ko? Sannan za su tafi gida su kuma wanda ba su ci ba. To Allah ya sa mu dace. Na? Eh. A wannan ai ba mai jiya ne, shi mai jiya wanda yake jiya marar lafiya. To dama yana da kyau shi mai jiya ya sani, yana daga cikin jiya tunatar da marar lafiya cewa lokacin sallah yayi. Ba malaman asibiti za a zo su ce mashi lokacin sallah ya ba, mai jiya shi zai ce mai lokacin sallah yayi. Ma damar dai marar lafiyan nan ya san abin da yake, ya san inda kan shi yake, da aka tunatar da shi sai ya sallan nan. Sallan nan ba an ce dole sai ya miƙe ya yi sallah ba. Yanzu nan ba ya ce ya sallah yana nuni ba, to shi ma in nunin zai yi sai ya nuni. Kai in ma da kwance zai yi, zai yi ta da kwance. Amma dai bai kamata mutum dan baya lafiya ba A bar shi sallah ta zo ta wuce shi. To in ya warke sai aya sai ya zo ya zauna ya tara masu. In kuma bai warke ba kuma ya za a yi? To kaga yana da muhimmanci a ce a ɗan riƙa tunatar da shi. Su asibitoci abin da dai za a ce musu shine marasa lafiya a dinga tunatar da su Allah. Domin yanzu idan ka je asibiti sai ga katon talabijin an kafa. To su bayan Allah suna kwance ba su lafiya. Kaga me ya kamata a dinga sa musu? Wa'azi da waɗansu abubuwa na faɗakarwa. To amma abin da zai baka mamaki sai ga an kamo Arewa 24 ana ta kiɗi, ana rawa, ana waƙa. To shi lafiya a lokacin ba wannan abin yake buƙata ba. Kuma duk mafi yawancin asibitin da za ka je haka za ka iske. Kaga wannan wani abu ne wanda ya kamata a ce a gyara shi. Yadda ake da tashoshin nan yanzu, in ma abin gaɗin ne talabijin ɗin, ai akwai wuraren da wa'azuzi ake, irin Sunna TV, ga sunan su Wisal, ga sunan da yawa. To sai a ce a kamo irin wannan wurin. To sai zaman to mutum yana kwance bai lafiya, ana ta wa'azi yana ji, sai ya ƙara tsoron Allah. To amma an zo an kawo mashi kiɗi da waƙa da rawa. Allah ya ba mu ikon gyara. To babi na gaba. To ina ganin bai da yawa, a gurguje za mu iya gama shi. Mala ya ce babu wudu'i minal mazi. Yanzu ka ji maganar haɓu can baya an mana. To sai mala ya ce babu alwudu'i minal mazi. Yanzu ba an ce mana haɓo bai kare alwala ba? To sai kuma malam ya ce amma shi wannan babin zai karantar da mu cewa ana yin alwala minal mazi saboda fitar mazi. Idan mutum yana da alwala sai mazi ya fitar masa, to wannan alwala ta warware, sai ya sake wata alwala. Shine alwudu'u minal mazi. Qala haddathani Yahya an Malikin an Abin Nadri maula Umar ibn Abdullah an Suleiman ibn Yasarin an al-Miqdad ibn al-Aswadi anna Ali ibn Abi Talib amarahu an yas'ala lahu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama an ar-rajuli idha dana min ahlihi fa kharaja minhu al-madhi madha alayhi. Qala Aliyu fa inna indi ibnata Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam wa ana astahi an as'alahu. Qala al-Miqdad fasa'altu Rasulallahi sallallahu alaihi wasallama an dhalika faqala idza wajada dhalika ahadukum falyandah farjahu bil ma'i waliyatawadda wudu'ahu lis-salati. Imam Malik ya karɓi wannan hadisin daga malaminsa Abin Nadri maula Umar ibn Ubaidillah, shi kuma ya karɓo daga Suleiman ibn Yasarin. Suleiman ibn Yasarin shi kuma ya karɓo daga Miqdad ibn al-Aswad. Miqdad ibn al-Aswad sahabi ne. Anna Aliya ibn Abi Talib, cewa Aliyu dan Abu Talib, amarahu ya umarce shi, ya umarci wa? Ya umarci Miqdad an yas'ala lahu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, cewa ya tambayo masa manzan Allah sallallahu alaihi wasallam anir rajul, game da mutunan da izadana min ahlihi, idan ya kusanci iyalansa, ya kusanci matarsa kenan, fa kharaja minhu al-madhi, sai mazi ya fita daga jikinsa, ma za alaihi, menene yake wajaba a kansa? Qala Aliyu, sai na Aliyu ya ce masa fa inna indi ibnata Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, ka gani akwai diyar manzan Allah a wurina, ita cewa ita ce Fatima ko? Wa ana astahi an as'alahu, ina jin kunyar in je in wa manzan Allah irin wannan tambayar. Kun fahimci wannan?
Shi Sayyidina Aliyu me ya sanya bai je ya tambayi manzan Allah ba? Sai yake ce ma Miqdad, ka gani ina auren diyar manzan Allah, bai kamata in je masa irin wannan tambayar ba, amma kai je ka tambaye mun wannan tambayar. Mun fahimta? Ka gami wannan yake nunawa ya kamata a samu kunya tsakanin siriki da siriki, tsakanin wanda ya ba da diya da wanda aka ba diyar. Ya kamata a samu jin kunya, ya zamanto kana jin kunyar sirikanka. Yanzu sai na Aliyu saboda wannan yana jin kunya ya je ya tambaye manzan Allah irin wannan tambayar. Kuma haka al'ummar nan ta taso, amma kun ga yanzu ana nema a gurɓata wannan tarbiyya, ana nema a lalata wannan saboda al'adu wanda ake ɗaukowa daga wajen waɗanda ba musulmai ba. Yanzu 'yan boko wanda suke ganin sun waye, idan ana biki akwai Mother's Day, ranar iyaye, da iyayen ango da iyayen amarya za a zo a haɗu, a yi kiɗi, a yi waƙa, a yi rawa. Su iyayen amarya ba sa jin kunyar iyayen ango, iyayen angon ba sa jin kunyar iyayen amarya. Wannan bakon abu ne a cikin wannan al'umma, kuma rashin kunya ne, kuma bai dace ba. Ana nan ana nan kuma za a zo ma a haɗu da iyaye da amarya ɗin. Za a zo a haɗu da iyaye da amarya, kaga amarya da ango, ita amarya ta yi shiga ta banza, ga shi angon, ga amarya, ga baban ango, ga maman shi, ga iyayen amarya ita ma, amma amarya da ango ɗin nan su fito bainar jama'a, ana musu kiɗi, ana waƙa, suna rawa. In an gama rawa su je a ɗauki wannan amarya ta ɗauki ta yanka kek ta saka ma angonta, ango ma ya yanka ya saka ma amarya, duk gaban iyayensu. Duk gaban iyayensu za a yi wannan. To kaga ina hankalin mutane ya tafi? Ko kuma duk a zo a gama wannan shirman da saɓon Allah, kuma sai an zo an ɗaura aure sai ka ji ana cewa Allah ya sa albarka. Shi da Allah haka haka ne aka mai da Allah. To shi yasa sai ga Allah ya juya ya kyala wannan auren, sai auren ya zama ba albarka cikinsa. Da an yi yan kwanaki ko yan watanni sai auren ya mutu. Masu auren ne ba su nemo ma kansu neman albarka Allah ba. Wala iyaye kusa ido akan wannan matsalar. Wajibi ne iyaye su sa idanuwa. Bai kamata iyaye su je ana wannan shirman da su ba. Wai fa yanzu fa a wurin manyan 'yan boko abin ya kai ga yanzu da can ango da amarya ne suke sanya ma junansu kek. Yanzu za a zo ango shi zai yanka kek, ba amarya zai saka mawa, mahaifiyar amarya zai saka mawa a baki. Ita kuma amarya baban ango ya zo ya buɗe baki ta saka mashi. In an yi magana sai a ce wai wayewa ce, ci gaba ne ya zo, ai wayewa ce, ai abu ne ɗan lokaci, a bari kawai a ɗan ji daɗi shi kenan, ai daga wannan in an gama wannan kuma shi kenan ba za a ƙara yi ba. Wannan rashin tarbiyya ne, kuma wallahi faɗa ne da Allah, fito na fito ne da Allah. Kuma idan ba a tashi aka taka ma wannan abin birki ba, to sai ya ruguza aure a ƙasar nan. Allah sauwa. Fatawa Aliyu zai yi, amma jin kunya yake, ya kasa zuwa, sai ya tura wani Miqdad ya ce ya je ya tambayo masa manzan Allah. Qala al-Miqdadu, Miqdadu ya ce fasa'altu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama an zalika, sai na tambaye manzan Allah haka. Faƙali sai ya ce iza waje da zalika ahadukum, idan ɗayanku ya samu kansa a wannan yanayin, falyanzah farjahu bil ma, yayyafa ruwa a ainihin al'aurarsa, wal yatawadda wudu'ahu lis-salati, sai alwala irin alwallar sallah. Kaga alwala ta kare kenan, sai an sake wata. Da aka fitar maziyi shi ba wanka ake ba, sai dai me ana sake alwala idan akwai alwala.
Qala wa haddathani an Malikin an Zaid ibn Aslam an abihi anna Umar ibn Khattab qala inni la ajiduhu yanhadiru minni mithla al-quraizati fa idha wajada dhalika ahadukum falyaghsil dhakarahu waliyatawadda wudu'ahu lis-salati, ya'ani al-mazi. Maliku ya karɓi wannan hadisin daga Zaid, daga Yazid ibn Aslam, an abihi, shi kuma ya karɓo daga wajen mahaifinsa. Mahaifinsa ya ce anna Umar ibn Khattabi kala, sai na Umar ɗan Khattabi yake cewa sai na Umar yake cewa inni la'ajiduhu, lalle ni ina jinsa, yana nufin maziyi, yan hadiru minhi, yana gangarowa daga jikin al'aurata, mithla alquraizati, kamar ƙwayar lu'ulu'u, shine alquraiza, kamar ƙwayar lu'ulu'u, yana daga yana fitowa, yana gangarowa, yana gangarowa, kamar yadda 'yan ƙwaya in an tura ta haka tana gangara. Sai ya ce fa'iza waje da zalika ahadukum, idan ɗayanku ya samu haka, falyaghsil zakarahu, ya wanke al'aurarsa, wal yatawadda wudu'ahu lis-salati, yayi alwala irin alwallar sallah, yani almazi, yana nufin mazi. Da haka shi hukuncin mazi shine in ya fitar wa mutum, mutum zai wanke al'aurarsa gaba ɗaya, sannan idan akwai alwala, idan alwallarsa tana jikinsa, to alwala ta kare, sai ya sake wata. Qala wa haddathani an Malikin an Zaid ibn Aslam an Jundub maula Abdullahi ibn Ayyash annahu qala sa'altu Abdullahi Ibn Umar anil mazi, ya ce na tambayi Abdullahi dan Umar game da mazi. Faqala, sai ya ce iza wajadtuhu, in ka same shi, faghsil farjaka, ka wanke al'auraka, wata wadda wudu'aka lis-salati, sai ka je kai alwala irin alwallar sallah. Idan me? Idan da can kana da alwala. Wannan shi fitar mana da hukuncin mazi, shine idan mazi ya fitar wa mutum zai wanke al'aurarsa, sannan idan yana da alwala, alwallan nan ta kare, sai ya sake wata alwala. Mun fahimta? To ina ganin nan ya kamata mu tsaya. Na mu tsaya nan a kira sallah. Ina ganin anan za mu tsaya. Idan Allah ya kai mu sati mai zuwa da rai da lafiya, insha Allah ta'ala, za mu ci gaba daga inda muka tsaya. Abinda muka faɗa na daidai, muna roƙon Allah ta'ala ya ba mu ladai. Kuskuren da muka yi kuma, muna roƙon Allah ya mana afuwa kuma ya yafe mana baki ɗaya. Kamar yadda na san duk mun sani, akwai rasuwa wadda aka yi ta ɗan uwan Malam Hafiz. Mu ƙara sanya shi a cikin addu'a. Allah ta'ala ya ji kansa, ya yafe masa kurakuransa. Ayyukansa na daidai Allah ta'ala ya ɗora akan mizaninsa. Wannan rashin lafiya da jiya da ya yi, muna roƙon Allah ta'ala ya sa ta zama kafara a wurinsa, ta zama sanadiyar gafarar zunubansa. Allah ka yalwata kabarinsa, ka kare shi daga haɗuwa da azaba a cikin kabarinsa. Haka sauran musulmai wanda suka rasu, wanda muka ji labarinsu da wanda ba mu ji ba, Allah ka san su, Allah ka ji kansu, Allah ka yafe musu baki ɗaya. Mu kuma in lokacin mu ya zo, Allah ka ba mu ikon cikawa da imani. Mutuwa wa'azi ce. Don haka duk lokacin da aka yi mutuwa, to wannan ya zamanto tunatarwa ne gare ka cewa yadda wannan nan ya rasu, to wata rana fa tana nan zuwa kanka. Da haka kullum mu ƙara shiri don tunkarar wannan al'amari wanda ba makawa dole sai ya so.
Muna roƙon Allah ta'ala ya sa mu cika da imani idan lokacinmu ya zo, ya karɓi dukkan ayyukanmu na ibada, ya karɓa, ya ba mu ladar, ya yafa kurakuranmu da kuma kasawarmu. Allah mai iko ne akan haka. Sannan akwai wasu bayan Allah da suka ce mu sanya su a cikin addu'a, suna da waɗansu buƙatu a wajen Allah wanda Allah ya san buƙatun nan nasu. Muna roƙon Allah ta'ala da sunayensa kyawa da siffofinsa madaukaka, Allah ka biya ma waɗannan bayi naka wannan buƙatu nasu. Allah ka sanya albarka da alkhairinka a ciki, Allah ka biya musu ya Allah. Sauran masu buƙatu a wurin Allah kala daban-daban, Allah ka san mu gabaki ɗayanmu. Allah ka biya mana dukkanin buƙatunmu na alkhairi. Buƙatunmu wanda babu alkhairi a ciki, Allah ka canza mana da abin da zai zama alkhairi ga rayuwarmu duniya da lahiranmu. Allah mai iko ne akan haka. Sannan a ƙarshe, kamar yadda duka muka sani, yau 29 ga wata, kamar yadda dokoki na ƙasa suka nuna, a yau ne mulki yake kawo ƙarshe akan wanda suke a samansa. Shekara 8 da suka wuce an zaɓi wannan gwamnati ƙarƙashin jagorancin shugaban ƙasa Muhammadu Buhari tsawon shekara 4. Bayan shekara 4 aka sake zaɓensu kuma aka sake ba su waɗan shekara 4. Idan an haɗa shekara 8 kenan. Haka a mataki na jiha an zaɓi gwamnatin APC ƙarƙashin Alhaji Aminu Bello Masari, shi ma ya shekara 4. Bayan shekara 4 kuma aka sake wata hudun ta zama 8. Da haka a mataki na jiha da mataki na ƙasa duka shugabannin da ke sama sun yi shekara takwas-takwas. To shi kuma tsarin mulkin ƙasa ya ce bayan 8 ba a wucewa. Da haka wannan ya sanya ya zama dole su su aje, waɗansu kuma su karɓa. To kuma Allah cikin ikonsa, yau ɗinnan ita ce ranar wannan karɓa ɗin. Kamar yadda muka sani, tun da safe shugaban ƙasa ya miƙa ma sabon shugaban ƙasa ƙasa. A nan jiha sabon gwamna ya amshi jiha hannun tsohon gwamna. To akwai abubuwan da ya kamata mu su zama izina gare mu, mu lura da su a matsayinmu na masu imani. Abu na farko dai, wannan yana ƙara nuna mana cewa mulki a hannun Allah yake, yana bayar da shi ga wanda ya so a lokacin da ya so. Shekara 4 da suka wuce a baya, ƙila ba mai tunanin Tinubu shi zai shugaban ƙasa bayan Buhari ya ƙare, ba mai tunanin Dikko Radda shi zai yi bayan Masari. To amma Allah ta'ala tun da shi ke badawa sai ya ba su, sai ga shi an rantsar da su yau, wannan shugaban ƙasa kuma wannan gwamna. To kaga wannan ya zama izina gare mu cewa mulki ba mai bada shi sai Allah. Sannan abu na biyu wanda ya kamata mu ɗauki izina daga wannan al'amari shine wannan ya ƙara tunatar da mu cewa duk mulkin mai mulki, to wannan mulkin yana da iyaka. Mulkin Allah ne kaɗai baya da farko baya da ƙarshe. Duk yadda mai mulki ya yi mulki, to dole sai an zo wata rana wanda zai bar wannan mulkin, ko yana so daɗa ko baya so. Amma mulkin Allah shine mulkin da bai da farko bai kuma da ƙarshe. Kaga yanzu mulkin Buhari ya yi farko ya yi ƙarshe. To yanzu mulkin Tinubu ya yi farko, to wallahi dole wata rana sai ya yi ƙarshe. Mulkin Masari ya yi farko, mun ga ƙarshen shi. Yanzu Raɗa ya fara, to shi ba zai yi ƙarshe. To wannan tunatarwa ce gare mu gabaki ɗaya cewa mulki na Allah shi kaɗai ne mulkin da bai da farko bai da ƙarshe. Mulkin Allah baya ƙarewa. Ashe wannan zai ƙara nuna mana girman Allah a cikin zukatanmu. Sannan abu na uku kuma na ƙarshe shine waɗannan mutane wanda suka amshi mulkin ƙasar nan, mun san halin da suka amshi ƙasa. Sun amshi ƙasa cikin wani irin yanayi mai wahala. Yanzu a gaya maka bashin da ake bin Najeriya, za ka yi mamaki.
Matsaloli dai ga su nan, ba kuɗin ma, ba kaza ba kaza. To kuma a irin wannan, wani ya zo ya karɓi mulki a irin wannan yanayin, to farko yana buƙatar ka tausaya mashi. Duk da shi ya ce ya je ya gani zai iya, amma duk da haka nan ka tausaya mashi, musamman ma kasancewar shi musulmi ne shugaban. Sannan ka taimaka mashi da addu'a, Allah ya taimaka mashi akan wannan mulki. Don haka muna masu addu'a, Allah ta'ala ya kama masu abinda ba su iyawa a mulkin nan, Allah ta'ala ya taimaka musu akan shi. Babbar addu'a wadda suke buƙata a yanzu shine mu taya su addu'a, Allah ya haɗa su da mutanen kirki. Domin maganar nan da Bahaushe yake cewa ba a mugun sarki ne ake cewa sai mugun bafade ko? Wannan maganar haka take. Manzan Allah sallallahu alaihi wasallama a hadisi yake cewa duk shugaban da Allah ke nufinsa da alkhairi, sai ya haɗa shi da mutanen kirki, su ne za su kewaye shi. To duk shugaban da ga mutanen kirki ne kewaye da shi, to Allah ya haɗa wannan shugaban, Allah yana nufinsa da alkhairi. Shugaban da Allah bai nufinsa da alkhairi, manzo Allah ce sai mutanen banza su kewaye shi. Sai ga duk mutanen banza ne su, to wannan shugaban Allah baya nufinsa da alkhairi, dan ba za a bin alkhairi da irin waɗannan mutanen ba. To wannan shine babban abin da ya fi muhimmanci ga waɗannan shugabanni a wannan mataki, mu taya su addu'a, Allah ya ba su ikon zaɓo mutanen kirki wanda za su taya su aikin nan. Duk mutanen da ba na kirki ba ne ba, ko da tare suke da su, Allah kar ka kai hannunsu a kansu. Allah ka haɗa su da mutanen kirki wanda za su kama musu a shugabancin nan. Yadda suka fara lafiya, Allah muna roƙonka, Allah ka sa su masu aje lafiya. Su kuma waɗannan masu tafiya, muna roƙon Allah ta'ala ya yafe kurakuransu da kasawarsu. Muna roƙon Allah ta'ala ya musu afuwa. Sannan su ma su je su ta istighfari da roƙon Allah ta'ala akan kasawarsu da kuma kurakuran da suka yi a lokacin da suke shugabancin nan nasu. Sannan kuma su fara tunanin yadda za su tunkari tsayuwa gaban Allah gobe kiyama don su kare kawunansu, domin dai wannan dole sai ta faru. Muna roƙon Allah ta'ala ya zaunar da ƙasarmu lafiya, ya azurta wannan ƙasa tamu mai albarka. Allah ta'ala ya kawo mana ƙarshen waɗannan fitintunu na kashe-kashe da satar mutane da sauran ayyuka na ta'addanci wanda ake. Allah ka kawo mana ƙarshen matsaltsalu wanda suka dabaibaye ƙasar nan, matsala ta rashin man fetur ko tsadarsa, matsala ta tsadar kayan masarufi, matsala ta rashin kwanciyar hankali da sauran matsala ta tattalin arziki. Allah dukka yaye mana. Allah ka zaunar da ƙasarmu lafiya, ka azurta mu, ka ɗaukaka addinin Musulunci da musulmai a ƙasar nan, ka ƙasƙantar da kafirai da kafirci. Wa subhanaka Allahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.